Kan mutane wai mu ɗauki abun kamar na yi wata babban magana ne don na ce ƙasarmu tana cikin haɗari. Yana da kyau mu diba tarihi kullum. Ƙasar Iraq ta Saddam Hussein da ake magana, kun gani yanzu yadda take, halin da cike ciki. Sababin da yasa aka kai musu yaƙi, zancen uranium ne, kuma ƙarya ce aka yi, aka ce suna yin bama-bamai na nukiliya, ba su da ma uranium ke, amma suna saya. A lokacin har sai da aka nemi a haɗa ma Niger da Iraq a musu shari lokacin Baba Tanja, in kuna tun, aka ce wai Niger ma ce take saida ma Iraq uranium don su riƙa yin bama-bamai. Baba Tanja, Allah ya ji kanshi da rahama, sai da ya hito ya kare ƙasar mu Niger. Nan ba da jimawa ba, ana tsakar yaƙi tsakanin ƙasar Yahudawa da ƙasar Falastinawa, muka gani an kai ma wata ƙasa ta nesa hari, ƙasar Iran kenan, wai su ma dan sun ce tana aiki ne da shirin yin bama-baman nukiliya. Tun kwana 4 nan da Orano ta hiddo bayanin na cewa Niger a ɓoye, ku lura kullum da bayanin da suke hiddawa, sai su ce wai Niger a ɓoye kuma ba cikin ƙa'ida ba. Kalma ce suke wasa da ita. Duka masu gane harkokin jarida, duka masu gane diplomasiya sun san ya ne ake wasa da kalmomi. Orano da kuma duka gidajen talabijin ko kuma gidajen yaɗa labarun ƙasar Faransa yanzu in sun hiddo labari, cewa suke Niger ta sai da uranium a ɓoye kuma ba cikin ƙa'ida ba. Daga an ce haka, shikenan, sai a je Majalisar Ɗinkin Duniya a zauna, ko ba a kama Niger yaƙi ba, an sa ma Niger takunkumi na kuɗi, an sa ma Niger takunkumi na rashin sayan magunguna kamar yadda yake faruwa da Iraq, da takunkumi na rashin sayan makamai. Yanzu kuma cikin haɗarin da muke na ta'addanci da yake nema ya mamaye mu, ku diba idan aka sa ma ƙasar mu takunkumi, aka ce kar ƙasa, kar kowace ƙasa ta saida ma Niger kayan yaƙi, ya ne za ku gani? Amma mun yi nasara da wannan yaƙi da ta'addanci. Wasa ne muke ɗaukan shi bisa bisa, amma abu ne mai mugun haɗari wanda wasan diplomasiya ne. Yanzu Faransa, tunda Orano kamfanin ƙasar Faransa ne, ga wanda bai sani ba, ba kamfani ba ne na wasu masu kuɗi da sauransu, a'a, Orano kamfani ne na mulkin hukuman ƙasar Faransa. In Orano ta yi magana, kenan ƙasar Faransa ce ta yi magana. Sai su ce Niger tana sai da abu a ɓoye, sai su ce Niger tana sai da abu ba ƙa'ida ba, duka dan a nemi a kawo mana wannan matsalan, a sa mana ko takunkumi ko a tilasta ma ƙasashe da muke mu'amala da su su dakatar da saida mana abubuwan da muke buƙata, magani, wasu kayan bunƙasa arziki, wasu kayan tsaro, kamar yadda na faɗi. Kenan yanzu lokaci ne wanda mu 'yan Niger ya kamata mu yi aiki da réseaux sociaux don mu hito mu kare ƙasarmu da kowane yare inda zan mu iya. Duka masu kallo yau, duka in kana da platform, kai ko compte ka bata da wasu mutane da yawa, kai bidiyo, mutane sun yi sharing, ya tahi nesa, ya shiga cikin duniya, duka mutane mu gani muna kare ƙasarmu. Mu yi da Hausa, mu yi da Zabarmanci, mu yi da Fulatanci, mu yi da Faransai, musamman ma mu riƙa yi da Faransai, duka wanda ya iya Faransai ya riƙa yi. Mu yi da Anglais kin idan mun iya, mu riƙa faɗin gaskiyan abun da yake faruwa na ɓatawan ƙasan na shekara 55 da Faransa ta yi mana, tana kwasa mana uranium, amma babu wani abun kirki da ta yi. Lokaci ne da mu hito mu nuna ma duniya da cewa muna tare da hukumar mu, kuma uranium kinmu, decision kinan da hukumar mu ta ɗauka, muna tare da ita, muna bayan hukumar mu, kuma mu nuna musu da cewa bai mana aiki ba shekara 55 kin nan, yanzu ne Niger take neman ta kama. Mu ƙara nuna ma duniya gaba ɗaya na cewa Niger bisa ƙa'ida take komunta, ta mahi Orano gaskiya. Idan kun tuna lokacin da aka yi ta ƙuƙulla ma Kaftin Ibrahim Traore shari, har da wani babban general na ƙasar Amurka ya hito a majalisin su na tsaro ya ce Ibrahim Traore wai kawai yana sayar da zinariya ne don ya ƙara ma kanshi ƙarfi, yake cewa wai Ibrahim Traore baya bunƙasa Burkina Faso, ba wani abun da yake. Réseaux sociaux ne ya sa aka hito aka kare Ibrahim Traore, aka hito aka kare Burkina Faso, har sai da wannan general king aka ma hidda shi, aka canza mushi wuri. Alal aƙalla duniya duka ta san na cewa ƙarya ne aka yi. Yanzu lokaci ne, wajibi ne namu, mu 'yan réseaux sociaux, mu masu aiki da internet, da mu hito mu kare ƙasarmu. Ba wai lokacin babbanci ba ne. Kar ku je ku raka bin su Hamid Angade, wanda sun sai da ƙasansu, sun sai da kansu, sun sai da ruhinsu. Su yau in Nijar duka ta ƙone bata dame su ba, tunda suna da wata nationality ta yiwu na wasu ƙasashen waje, kuma suna da wani hadafi daban. Kenan yau Nijar ta ɓace, su ba damun su ba, daman ba ƙasar ce ba suke so, abin da yake cikin ƙasar ne suke so. Mu tashi mu kare ƙasarmu, cikin haɗari ne muke. In na ce cikin haɗari, ina nufin gaskiyan cikin haɗari ne muke. Mu hito duka ku mutane wanda kuke TikTok ko kuma YouTube ko kuma Facebook ko ma ina ne, lokacin yin live ne na arka nuna ma duniya na cewa ƙasanmu nan, uranium kinmu namu ne.
Kuma bisa ƙa'ida ne muke yin shi, kuma ba ɓoye ba ne. Abu ne biyu da ya kamata mu bayyana ma duniya gaba ɗaya. Haɗari ne na kirki muke ciki, kan mu ɗauki abun cikin wasa. Kenan mu hito mu kare ƙasarmu, mu hito mu kare hukumarmu, kuma mu nuna ma duniya na cewa muna tare da su. Allah ya kama mana, Allah ya kare ƙasarmu Nijar daga dukan wani makirci da wani kibibibi da ake nema a ƙulla mana.